Qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, babban malami Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya ce: wa amma ma yaf'aluhu kathirun minan nasi, amma abinda da yawa daga cikin mutane suke aikatawa, min taqdimin farishi ila al-masjidi yawm al-jum'ati, na su gabatar da shimfiɗu ko su aiki yara ko su aika a shimfiɗa masa shimfiɗu, musamman ranar Juma'a a masallaci, aw ghairiha, ko waninsa, qabla dhahabihim ila al-masjid, tun kafin su zo masallacin su, fa hadha manhiyan anhu bi ittifaqil muslimina, wannan an hana shi bisa ittifaqin musulmi kuwa, bal muharramun, kai an ma haramta, li'annahu ghasbun, ko li'annahu ghasbu biqatin fil masjid, domin yin hakan fashin wuri ne a masallaci, ko bafarshi zalika abin al-mafrush fiha, ta hanyar shimfiɗa wannan abin da aka shimfiɗa a wajen, wa man'i ghairihi min al-musallina, da hana wani cikin masallata akan wato ya samu wuri, alladhina yasbiqunahu ila al-masjid, wanda sun riga shi zuwa masallaci, aw an yusalli fi dhalika al-makan, ko kuma su hana wani ya salla a wurin. Malam ya ce wannan babu ko shakka haramun. Wannan magana yana nan a cikin Majmu'ul Fatawa na shi Sheikh Islam Ibn Taymiyyah. Allah ta'ala ya mana gudunmu. Saboda haka yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu gyara wannan.
Assalamu alaikum.
Allah ta'ala ya taimake mu gyara.